Gana a cikin ruwa, na daɗe a damuwa, sodar da shakuwa, juyo kai dubayya.
Izar so duk mai iza a soyayya, idan bai fargaba so zai saka shi shan kunya.
Izar so kai ma izar kake min, kuma in baka fargaba so zai saka ka jin kunya kai ma.
Iza ita ana yin ta ne a dalilin yin kuɗi ko mulki, sarauta, da su iza ke yin haɗi. Amma a ta dalilin so iza ta shigo kwai maguɗi. Domin dukiyar gidanku kike mini iza.
Izar so ita ce kai ma kake yi min, kuma in ba mu farga ba so za ya samu jin kunyar juna. Izar dukiya ita ta sani kusan yin maguɗi. Hanyar arziki da ta talauci ba su da mahaɗi. Tun haɗuwa ta farko da na yi da kai na gama haɗi. Sai dai kai kash kash ka nai mini iza.
A'a, izzata mutum mai izza nake yi wa, don Allah rabbana shi shi kaɗai yake da izzar girma. Eh, eh. Oh, Na ga salo-salon yanayin soyayya na gani, wani sa'in azomin da san yanayin wani zamani. Ni kuma na ƙi yanayin da izar soyayya ɗanɗani. Iza ta jawo faɗanta da soyayya.
Izar so Allah ita ce kake yi min, kuma in ban farga ba kai za ka sani na ji kunya.
Inda kin yi min nuniyarsa ta sigar kyan hali, da kin yi katari da tsantsagwaron san asali. Ko da yanda abbanki ya yi mini kyau da farin hali, amma kash kash kin sauyin tarbiyya.
Iza ce wannan yanayin ta janyo min, kuma in ban tuba ba ƙarshe ne ce da jin kunya. Na
Allah ma in muka yi laifi muka koma mai yana karɓar tuba, ni ma na karɓe saƙon